A cikin al'umma. Babu shakka tarbiyyar mata a musulunci ibada ce wadda take mai girma, kuma su mata da Allah yake bayar da su a matsayin 'ya'ya amana ce wadda take mai girma. Idan an kalli maudu'in da zan yi magana a kai, an ce tarbiyyar mata da tasirin ta a cikin al'umma. Wannan maudu'in na kalle shi ta fuska biyu. Fuska ta farko, kasancewar 'ya mace a matsayinta ta 'ya, irin tarbiyyar da za a yi mata, da kuma 'ya mace a matsayinta ta uwa ko mata, tarbiyyar da za ta bayar don ya zama an samu tasirin a cikin al'umma baki ɗaya. Musulunci ya karrama 'ya'ya mata ta yadda a da mata suna cikin ƙasƙanci, amma da musulunci ya zo sai ya fitar da su daga wannan ƙasƙanci. A jahiliyar Larabawa akan binne mata, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin wannan: wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan aka tambayi wanda aka turbuɗe a ƙasa, bi ayyi dhanbin qutilat, da wani zunubi ne aka kashe ta? Da ta'ada ce ta wasu daga cikin Larabawa, ta'ada ce da take ta yaɗu da dama a cikinsu, amma ba kowa ba ne cikin Larabawa yake yin wannan. Akwai daga cikin Larabawa wanda ba sa binne 'ya'yansu mata, domin mai tambaya ya iya tambaya, to in dai kowa an haifa masa 'ya mace binne ta yake yi, ta yaya aka yi kuma matan suka wanzu a cikinsu? Kaga zai zama ba mata a cikinsu kenan. Ba kowa ba ne yake haka. To da haka Allah madaukakin sarki ya karrama mace, tsamar da ita daga wannan ƙasƙanci da take ciki a lokacin jahiliya, cewa idan an haife ta wasu sukan binne ta, sannan in ta girma ba ta da ‘yanci, ta yadda wanda ya aure ta zai iya riƙe ta shekaru aro-aro cikin wannan ƙasƙanci ɗin, kamar yadda mahaifi ma zai iya riƙe ta cikin wannan ƙasƙancin, kamar yadda kuma ake gadon mata, kamar yadda ake gadon kayayyaki. Idan mutum ya mutu, matan nan nasa za a iya gadon su, sai babban ɗansa ya zo ya duba, yana da mace ɗaya, sai ya zaɓi wata a cikin su banda mahaifiyarsa, ya ce ya auri wannan ko kuma zai aure ta. Da haka musulunci da ya sai ya sanya kyautata tarbiyyar 'ya'ya mata da ihsani zuwa gare su yana daga cikin sababai na shiga aljanna, kuma sababi ne na samun tsari na shiga wutar jahannama, kuma sababi ne kyautata ɗabi'a ta mata, ‘ya'ya mata da za a kyautata musu, a kyautata tarbiyyar su, domin su ma masu ba da tarbiyya ne a nan gaba. Wannan sababi ne na samun makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. To kaga wannan falala ce mai girma, ba karamar falala ba. Ya ishi mutum falala ya zamanto ya samu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna ta dalilin tarbiyyar da zai wa ‘yarsa. Shi yasa wato ainihin hadisi ya tabbata, kamar yadda Imam Muhammad ya fitar a cikin musnadinsa daga Sayyidina Anas, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man alamnatayn aw thalathan, wanda duk ya reni ya ɗau nauyin ‘ya'ya mata guda biyu ko uku, aw ukhtayn aw thalathan, ko ‘yan uwa mata biyu ko uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hatta yubinna, har ya zama sun rabu da shi ta fuska ko an masa aure ya rabu da su ya kai su ɗakin aurensu, ko ta fuskar wato ainihin su mutu su bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce au ya mutu anhunna, ko shi din ya mutu ya bar su. Annabi ya ce kuntu ana wa huwa fil jannati ka hatai, ni da shi za mu zama kamar haka a aljanna. Annabi ya haɗa dan yatsan sa manuniya da na tsakiya. To kaga wannan falala ce mai girma. Mutum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da shi kamar haka za mu zauna a aljanna. Daga cikin abin da ya zo na kyautata tarbiyyar mata da falala hakan, ya zo a cikin hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa manubtuliya Min hadhihi al-banati bi shay'in, duk wanda aka jarrabe shi da wani abu daga cikin waɗannan matan, ma'ana aka haifa masa yaya mata ko aka bar masa mata wanda suke ‘yan uwansa ne, fa ahsana ilayhin, ya kyautata musu, Annabi ya ce kunna lahu sitran minan nar, za su kasance shamaki a gare shi daga shiga wutar jahannama. Kaga wannan falala ce mai girma. Da aka su ‘ya'ya mata kyauta ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Haihuwa baiwa ce da Allah madaukakin sarki yake ba wa wanda ya so, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman innahu alimun qadir. Mulkin sammai da kasai baki ɗaya na Allah ne. Allah yana halitta abin da ya so, wanda ya so yakan bashi ‘ya'ya mata kyauta, yakan yi masa baiwa ta ‘ya'ya mata. Ya habu, kalmar hiba Allah ya amfani da ita, ita kuma kalmar hiba tana nufin baiwa da kyauta. Yakan bashi kyauta da baiwa ta ‘ya'ya mata. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, wanda kuma yaso sai ya bashi ‘ya'ya maza. Macen da take haihuwar wato mata ita ake kira al-mi'nas a Larabci, tana ta haifan mata. To wata macen ta haihuwar mata, wani namijin za a ta haifa masa mata. Wata kuma mai zikar ce, maza take haifa, ta haifan maza, maza, maza. Duk ba zaɓin kansu ba ne. Kamar yadda a jahiliyar Laraba su suna ganin kamar wani sun canfa, kamar macen da take haihuwar maza tana da wani alheri, wadda take haihuwar mata ba ta da alheri. Kuma ka duba a cikin wannan ayar wata latifa muhimmiya ta yadda Allah da zai faɗi baiwar sai ya gabatar da ‘ya'ya mata ne. Ya habu liman ya sha'u inasa, yana ba wa wanda ya so bai ‘ya'ya kyauta ta ‘ya'ya mata. Madadin ya fara cewa ya habu liman ya sha'u zukuran sannan wa ya habu liman ya sha'u inasan, sai ya ce a ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u zukur. Yakan ba da kyauta ta ‘ya'ya mata. Malamai sukan cewa at-taqdim yadullu ala al-inaya, gabatar da abu a ambace shi a farko yana nuna kulawa da wannan abin da muhimmancinsa. Aw yuzawwijuhum dhukuranan, ko kuma ya cuɗanya musu maza da mata, dhukuranan wa inasa, ko ya cuɗanya musu ya ba su maza da mata, wa yaj'alu man yasha'u aqiman, wanda kuma Allah ya so sai ya sanya shi ya zamanto aqiman, ma'ana bakarara wanda baya haihuwa. To da haka wannan ayar ta nuna ashe haihuwa baiwa ce musamman ta 'ya'ya mata. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama Abul banat, Allah ya masa baiwa da 'ya'ya mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kyautata tarbiyyarsu, ya ilmantar da su, dukkanin su 'ya'yan nan na Khadija ne, Allah ya kare da gare ta. Dukkanin su an haife su kafin musulunci, Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima. Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin su ya zamanto a ya tarbiyyantar da su. Da wani abu ne na aibu da Allah sai ta bashi mazan kawai, ya zama maza ne wato ainihin zai ta haifa sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan jahiliyar ta kyamatar mata sai Allah ya shafe ta ta dalilin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah kuma ya nuna cewa wannan ta'ada ta su ta'ada ce mummuna ta binne 'ya'ya mata da suke, kamar yadda Allah ya tabbatar da wannan a cikin ayoyi za su tabbata a cikin Alkur'ani har zuwa tashin kiyama. Allah ya nuna wannan mummunar ta'ada ce ba kuma ta'ada ba ce mai kyau. Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah madaukakin sarki ce idan aka yi wa ɗayan su bishara da ƴa mace, aka ce masa matarsa ta haifi ƴa mace, dhalla wajhuhu muswaddan, sai fuskarsa ta zama ta baki kiran, ya turbine, ya ɓata rai, wa huwa kadhib, yana cikin dugunzuma da fushi, ya cika da fushi. Allah ya ce ya tawara min alqawm, yana ɓuya ma daga mutane, Min su'i ma bushira bi, saboda munan abin da aka yi masa bishara da shi. Baya so ma ya shiga mutane a ce Allah ya raya, saboda yana ganin abin kunya. Ayyumsikuhu ala hunin, sai ya shiga tintintini, shin ya riƙe wannan abin da aka haifa masa na ya macen na ala hunin, a bisa wulakanci, am yadsuhu fi turab, ko kuma ya turbuɗe abin da aka haifa masa na ya macen nan a cikin turbaya, ya binne ta ko ya riƙe ta a kaskance, ba zai dinga kula da cinta ba, shanta, tufafinta, ballanta na tarbiyyar. Ala hunin, wasu daga cikin malamai suna cewa sifa ce da take komawa zuwa ga shi mahaifin wanda aka haifa. A yumsikuhu, ya riƙe wannan abin da aka haifa masa, ala hunin, a bisa kaskancinsa, shi ya zauna cikin kaskanci an haifa masa mace, am yadsuhu fi turab, wanda shine fassarar Abdullahi dan Abbas, ko kuma ya binne ta, ko kuma ya zamanto wato ainihin sifa ce take koma zuwa ga abin da aka haifa. A yumsiku ala hunin, ya riƙe shi abin da aka haifa ɗin a bisa kaskanci, ba zai kula da ita ba, a wulaƙance ba ta taraye a haka, am yadsuhu fi turab, ko ya sa ta a cikin turbaya binne ta. To wannan ya nuna maka haka suke yi. Shi yasa Allah ya ce ala sa'a ma yahkum, abin da suke hukuntawa ya munana, ɗabi'a su ce su Larabawa. Shi yasa Allah ya ce qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm. Hakika wanda suka kashe ƴaƴansu dan jahilci ba tare da ilimi sun yi asara. Saboda wannan rahamar da take cikin haihuwa ba ta taƙaita kaɗai akan ɗa. Wata haihuwa ma aka haifi ɗa na macen, to ita ce za ka samu, ita ce mai rahama, ita ce mai jin ka. Shi yasa a wani wajen Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayru mubin wa ja'alu al mala'ikata alladhina hum 'inda ar-rahmani inathan aw ashhadu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Wa ja'alu al mala'ikata alladhina hum ibadu ar-rahmani aw tajra inathan shahidu khalqahum. Allah ya ce idan aka yi wa ɗayansu bishara da abin da yake bugawa Allah misali da shi, ai suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah mata, amma kuma su ba sa son ‘ya'ya mata. To in an ce ɗayansu an haifa masa ‘ya mace, zalla wajhuhu muswaddan, sai ga fuskarsa ta yi baki, yana cikin bakin ciki. Suna cewa awa man yunashsha'u fil hilyati, yanzu wanda aka taso da shi a cikin kwalliya, ba shi da aiki sai goga can gyara can, suna nufin mace ba ta da wani amfani in za a yi yaƙi ko za a yi rigima ko za a yi wani tashin tashina. Wa huwa fil khisami ghairu mubin, in an zo husuma ba mai iya yin komai ba ne, ba zai iya bayyanar da komai ba. Suna ganin mace ba ta da wani amfani, amma kuma suna zuwa su auro a wani wajen, amma su kuma saboda jahilci an haifa musu sai ya zama to ba sa so. To shi yasa yanzu a cikin hadisin da Al-Mughira bin Shu'ba, Allah ya kara yadda gare shi, ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah harama alaikum huquqal ummahat, Allah ya haramta muku kangare wa iyaye mata, wa man'an wahat, Allah ya haramta muku hanawa, ka hana wahatin kuma kana so a baka, kai kana da kuɗin wani ba, kai kuma kana da mako. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa'adul banati, da binne 'ya'ya mata, har zuwa ƙarshen hadisi. To kaga wannan ya nuna abu ne da sunna ta hana, kuma Alqur'ani ma ya soki wannan kai tsaye. Shi yasa yanzu hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man wulidat lahu ibnatun, duk wanda aka yi masa ya mace, falam ya idaha, bai binne ta ba, wa lam yuhinha, bai wulaƙanta ta ba ta fuskar kin kula da cinta ko shanta ko suturarta ko tarbiyyarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa lam yu'thir waladahu alaiha, bai fifita ɗansa namiji a kanta ba, yana nufin ɗan namiji, adkhalahu Allahu biha aljanna, ta dalilin wannan ƴar guda ɗaya sai Allah ya shigar da shi aljanna. Hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a musnadinsa, al-Imam Hakim ya inganta shi, kuma Malam Zahabi ya dace da shi. A Sheikh Ahmad Shakir ya ce hadisi ne wanda yake kyakkyawa. Shi yasa suke sukar mace wadda take da yawan haihuwan mata, al-mi'nat, Mai yawan haihuwar mace suna ganin kamar daga ita ne, sun canfa ta. Shi yasa wato ainihin kamar yadda malaman tafsiri ƙarƙashin waccan ayar da muka faɗa ta suratul Nahl, wa idza bushira ahaduhum, suka kawo wato wasu baitoci da Imam al-Asma'i ya ambace su ga ɗaya daga cikin wato ainihin Larabawa a lokacin jahiliyarsu. Lokacin da matarsa ta haifi mace, ta ƙara haifan mace, sai ya ƙaurace mata ko ya tattara kayan sai ba gida. Kaga shi wannan mai ɗan dama dama kenan, irin su ne a yusufu ala hunin, wanda ya riƙe ta cikin ƙasƙanci ba kulawa. To shine take cewa bayan ta raɗa wa yarinyar suna Zalfa, take cewa mali abi zalfa ila yatina yadhallu fil baiti alladhi yadina ghadbana alla nalid al banina wa inna ma nu'ti alladhi u'tina. Tace mali abi zalfa ila yatina, wa me ya samu baban zalfa'u ne baya zuwa gidan nan, ya ɗeba kayansa ya ƙaurace mana. Mali abi zalfa ila yatina yadhallu fil baiti alladhi yalina, ya koma ya tare a gidan da yake kusa da mu, ya koma makota. Su makotan ban sani ba ko ba a haihuwa a can, aka haihu macen sai ya tashi ya gaba. Yadhallu fil baiti alladhi yalina, ya ce yana can ya tare a gidan da yake makotan. Ghadbana alla nalidil banina, fushi yake wajen saboda ba ma haihuwa ƴaƴa mata. Ta ce wa inna ma nutil ladhi utina, mu muna fa ba da abin da aka ba mu ne. A ba ni ce ni kaɗai na zauna na kirkiro ɗan na haife shi, abin da aka bani ne kawai nake, shi ya ba da aikin ne kuma na haife masa. Kaga duk ba mu ne, ba ni da wani laifi a ciki. Shi yasa a wata ruwayar na baitin ta ce wa inna ma na'khudhu ma yutina, kawai mu muna karɓa abin da ya ba mu ne mu mata. Ita mace abin da aka bata shi za ta haifi, wannan kuma Allah ne subhanahu wata'ala yake shirya wannan. To da haka iyaye sai su sani cewa tarbiyyar yara, iyaye su sani tarbiyyar yara musamman mata ta sha bamban da tarbiyyar 'ya'ya maza. Tarbiyyarsu akwai buƙatar kulawa ta musamman ƙwarai da gaske, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa laysa dhakaru kal unsa, ɗa namiji ba kawan mace yake ba a cikin komai da ka sani, akan samu bambance bambance da yawa. To dole sai an kula da irin waɗannan ɓangarori na tarbiyya wanda mata suka sha bamban da maza. Daga cikin falaloli da suka zo na kulawa da ya mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ala jariyatan, kamar yadda ya zo hadisin Sayyidina Anas, man ala jariyatan, duk wanda ya kula da tarbiyya da ɗaukar nauyi na yara mata guda biyu, hatta ta buluga, har suka balaga suka kai matsayin mata, ja'a yawmal qiyamati ana wa huwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zai zo ranar kiyama ni da shi, wa damma asabi'a, annabi ya haɗe ɗan yatsunsa ya nuna haka suke, zai samu kusanci sosai da annabi. Wannan hadisi ne da Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi na 2631 a cikin Albirru Wasila. Haka nan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin da Uqbah bin Amir ya rawaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu thalathu banati, duk wanda yake da mata, ƴaƴa mata uku, fasabara alaihi, da ya haƙuri da su da bukatunsu, wa at'amahun, ya ciyar da su, wa saqahun, ya shayar da su, wa kasahunna min jidatihi, ya tufatar da su daga yalwarsa abin da yake da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kunna lahu hijaban min an-nar, za su zama to masa shamaki daga shiga wuta yawmal qiyamah. Hadisi ne da al-Imam Ibn Majah ya rawaito, haka nan al-Imam wato Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Da haka ya zama to cewa idan mace ta fara tasawa, lokaci mafi mahimmanci da ake ba da tarbiyya ga ya mace lokacin da ta fara tasawa. Ba inda za a ce wai sai ta girma ta kai manzali ta shiga cikin sahun mata a ce a lokacin za a yi tarbiyya ko za a tarsasa, ba zai yi ba. Idan ice ya bushe baya mai ake cewa baya tankwarwa. To ballantana mata. Da haka shi yasa malamai suke cewa in dai mace ta kusa kaiwa lokacin balaga, a lokacin ake kula da ita sosai. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladakum bis salati bis sab'i sinin.
Wadribuhum alaiha li ashrin wa fariqu wa farraqu wa farriqu bainahum fil madaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah lokacin suna shekara wato ainihin 7, ku dake su in suka kai 10, in yayi sakaci da sallah ku dake su, ku raba tsakaninsu wajen kwanciya in sun kai shekara 10. Wannan fa ba maza da mata ake magana ba, don wasu ana maganar raba wajen kwanciya sai su zata maza da har matan ma, mata da mata kar su cunkusa a waje guda su kwanta, shari'a ta hana. Haka nan maza, wani ɗan mayafi bayan da su bi su shiga su kududduna, shi ma duk ya saba shari'a. In mutum ya zama baligi ko kai wannan matakin, raba su ake, ko namiji ko mace a cikin yan wanta. To kaga min babu aula a ce maza ne da mata, dole a raba su a wajen kwanci. To ita mace, musamman a al'ummar Laraba, in ta kai shekara 7 ta kusa kaiwa Munzali na wato ainihin isa kaiwa mace ta kai, ta kusa kaiwa mataki na hankali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara zuwa ga wannan shekara 7, domin daga cikin mata akwai wanda daga shekara 7 nan, 8, 9, sun zama wato mata cikakku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Aisha tana shekara 6, ya tare da ita tana shekara 9. Su al'ummar Laraba ba wani abu ba ne. Kai hatta a lokacin su Imam Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce a Makka na ga kaka wadda take shekarar ta 21, kaka ce kuma shekarar ta 21. Ko kuma yanzu duk 'yan matan ne ga su nan. Aka tambaye shi ya aka, ai ita wannan ita kakar tana shekara 9 aka yi mata aure, da haka a shekarar ta 10 ta haihu. Ita ma ɗaya da aka haifa kuma aka yi mata aure tana shekara 9, tana ta 10 ta haihu. Da haka ya zamanto cewa wannan yana daga cikin abubuwa da za a kula ƙwarai da gaske. Da haka a daidai wannan lokacin to allamal adaba, za a koya mata ladabi, ladabi na magana, ladabi na wato ainihin tattauna da mutane, da kallon da za ta yi wa mutane. Akwai ‘yan matan da suke da kallon raini, wanda su suka fi kowa rashin dacewa da alheri. Za a koya mata ladabin magana, ladabi na girmama mutane, domin a nan gaba za ta zama uwa, ita ma za ta ba da irin wannan tarbiyyar. Za a sanar da ita alhishma, hishma, kamun kai. Za a sanar da ita alhaya, kunya, zama mai kunya. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da muke fama da su a yau. Kunya tana nema ta zama babu ita a cikin mata. Abubuwan da mata suke ka ɗauka tun daga suturarsu, babu kunya a cikinta, maganarsu babu kunya a cikinta, cuɗanyarsu da maza da mu'amalarsu ba kunya a ciki, babu kamewa, babu sanin ya kamata. To duk wannan yana koma zuwa ga daidai lokacin da ya kamata a gaya musu ba a gaya musu. Wani lokacin sai ga mahaifi yana jin kunya wai ya gaya wa yarsa wasu abubuwa muhimmai na addinin ta, yana ganin ta dan fara tasawa, za ta gane me yake nufi. A to ai daman so ake ta gane, so ake ta gane ai dama. To in ba za ta gane ba, me ya amfani a gaya mata? Wani lokacin har mata sun fi ƙoƙari irin wannan, sukan koyar da yara. To kuma a daidai lokacin kuma za a lazumta mata shiga ta musulunci, ba sai ta girma ba, tana tasa za a ɗinka mata hijabi, ba wai sai ta girma ba sannan za ta dawo tana za a ta fama da ita ta sa alhijabu shar'i. A daidai lokacin kuma za a tarbiyyantar da ita ya za ta tsaya da wajiban abubuwa na kanta, ta iya tsayuwa da yin wajibai, ayyukanta na wajibi na yau da kullum, ta san su sosai, ta kula da su. To shine za ta iya kula da wajibin wani kuma in yawo kanta, shine miji. Wajiban da suke kanta na kula da kanta da masalih ɗinta na abin da ya shafi tsafta da wasu ayyuka muhimmai. A lokacin za a sa ido akan kularta da ayyukan da suke farillu a kanta na salloli da azumi da sauransu. Kaga azumi za a tarbiyyantar da shi yinta, wato za a tarbiyyantar da ita yinsa tun kafin ya hau kanta, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce, wato wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke tarbiyyantar da 'ya'yansu mata da yin azumi Tun ma kafin a farlanta azumin Ramadana, azumin Ashura. A daidai kuma lokacin za a tarbiyyantar da ita ta goge akan ayyuka na gida da tsafta da yin ayyuka irin su wanke-wanke da shara da abubuwa muhimmai wanda za su yi mata aiki, za su yi mata tasiri a nan gaba a rayuwarta. Da haka a daidai wannan lokacin ne duk wani abu da zai iya taimakanta a gaba in ta tafi gidan miji don ta zama zaujatun najiha, mace wadda take mai nasara a rayuwa, za a koyi da ita. Kuma don ta zama daga bayan nan in ta haihu ta zama umman misaliya, ta zama uwa wadda take ta musamman. To wannan yana daga cikin muhimman abubuwa, amma abubuwan da suka fi komai muhimmanci daga cikin abin da malamai suke faɗa shine a cikin ginin tarbiyya, ko ta namiji ko ta macen, duk da muna magana ne akan mace, shine albina'ur ruhi lil fata, gina ruhi na ƴa mace. Ruhin nan da ake magana shine gina mata aƙida ingantacciya ta musulunci, ta san Allah, ta san haƙoƙin Allah, ta san wajiban da yake kanta dangane da ubangijinta, ta san haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta samu aƙida ingantacciya ta musulunci, domin da wannan aƙidar za ta gina wasu. A daidai lokacin da mu kuma al'ummar mu wani lokacin ta fi kula da wato albina'ul jasadi, a gina jikin mutum, babu shakka shi ma abu ne matlubi ne, ana son sa a gina ta ta fuskar wato ainihin ba ta abinci, ba ta abin sha, wato ainihin yi mata ɗinki, tufatar da ita da sauransu, ba ta wajen kwanciya. Kaga wasu ma a gidajen da ake da yalwa, dan mace ta girma sai a bata ɗakin ta daban. Duk wannan yana da asali, abu ne mai kyau. Kamar yadda Laraba in yarinya ta fara girma sai a yi mata bukkarta ta musamman. Irin wannan matan saboda kunya ko fitowa ba sai in kaga sun fito daga ɗaki a gida, to ban ɗaki za su shiga, komai sai dai a ɗan miƙa musu. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a fito da su, umirna an nukhraja al-huyyada wal awatiq wa zawatil khudur da umma atiyata. Su ne zawatil khudur dan ai wa'annan mata wanda sun kai buduru ba ya musu aure ba, amma saboda kunya kullum suna cikin gida ba sa fita, ko nan da nan ba sa zuwa. To kaga a daidai wannan lokaci gina ruhi ta shine mafi muhimmanci, duk da gina jikin ma abin buƙata, domin shine mahallin aƙida, shine mahalli na ta'adu kyawawa, tarbiyya ta ruhi ta hanyar da za a sa mata tsoron Allah, taqwallahi azza wa jal, a sa mata wato ainihin kyakkyawar alaƙa da ubangijinta, a tarbiyyantar da ita akan san ibada. Duk macen da take mai son ibada za ga ‘ya'yanta suna tasirantuwa da wannan ibadar ta. Macen da take mai ganda da kin ibada za ga ba ta iya yin wani abu na ku zo mu gani ta fuskar tarbiyyantar da yara akan ibada. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin kissar Nana Maryam yake cewa fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Allah ya karɓi Nana Maryam da karɓa kyakkyawa, ya tofar da ita, ya tayar da ita a cikin kyakkyawar tasarwa, saboda mai kaffalaha Zakariya, ya ba wa Annabi Zakariya tarbiyyarta, ya ɗora Annabi Zakariya nauyin tarbiyyarta. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa inna ma qaddara Allah ƙauna Zakariya kafila. Annabi sallallahu Allah ya kaddara kasancewa Annabi Zakariya ya zama cewa shine zai ɗauki nauyin tarbiyyar na Maryam, ya ce li sa'adatiha, dan ta samu rabauta a rayuwa. Litabtabisa minhu ilman jamman, dan ta sami ilimi mai yawa da gare shi, shi Annabi Zakariya. Nafi'an, kuma ilimi mai amfani, wa amalan salihan, kuma dan ta yi aiki na gari. To kaga sai Allah madaukakin sarki ya sa wannan ya zamanto ga Annabi Zakariya. Annabi Zakariya yayi wannan tarbiyya, wannan yake nuna maka kuma tarbiyya ce muhimmiya. Malaman tarihi suna cewa lokacin da take karama tana tare da shi a cikin masallaci, tana fara girma lokacin da ta ɗaga sai ya ware mata waje na daban inda take ibada a ciki. Shine faɗin Allah, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqan.
Wannan ya nuna ware ta yi wajen bautarta daban yi mata, baya shiga, ba wanda yake shiga sai shi, sai wani ɗan uwanta da aka faɗa. To ba dan komai ba, dan wannan abin da ta koya daga gare shi na tarbiyya da yawan ibada, ita ma ta ɗabbaka ta yi aikace. Daga cikin abin da zai nuna mana mahimmancin ibada ɗin a wato gina ruhin ɗan adam, musamman ga mata, idan muka kalli yadda Annabi Luqman, Luqman al-Hakim, ba annabi ba, bakina ne su ce shi Luqman mutum misali. To Luqman ya yi wasiya ga ɗansa. Allah madaukakin sarki ya ce a menene farkon aya? Wala qad atina Luqman al-hikmata an yashkur lillah, ko har zuwa inda ya ce menene, ya bunayya la tushrik billah, ko ya bunayya la tushrik, ko ya bunayyi la tushrik billah, ya kai ɗana, kada kai shirka da Allah. Ya gina ruhinsa akan ya bauta Allah shi kadai. Wannan shine abu na farko. Inna shirka la zulmun azim. Ya bunayya innaha in takum mithqalu habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah, inna Allah latifun khabir. Ya gina ruhinsa akan dogaro ga Allah da kuma cewa Allah shine mai yin komai. Kaga ya alakanta rayuwarsa kai tsaye da Allah. Inna in takum mithqalu habatin min khardalin ko fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Magana arziki, idan ya zama to akwai daidai da ƙwayar komayya ta kasance a cikin falalan dutse, dutse wanda yake ai dutse ba wata mashiga, rufaffe ne ko, da za a ce akwai ƙwaya a cikinsa, ko a sama ko a ƙasa, inda Allah ya kaddara maka takaci, sai Allah ya zo da ita. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Kaga yi masa umarni da tsayuwa da ibada, sannan yi masa umarni da tsayuwa da ayyuka muhimmai na jarinta, shi da umarni da kyakkyawa da hani da mu kasan ba aiki ne na ragwaye ba. Sannan kuma sai yi masa umarni da abin da yake shine mafi girma a cikin waɗannan, shine haƙuri, domin ibada ba ta yi ba sai an yi haƙuri. Ibada ba za ta yi ba sai da haƙuri. Wasbir ala ma asaba inna zalika min azmi al-umur. Wannan yana daga cikin lamura wanda suke muhimmai. Sannan sai yi masa wato ainihin gini na ma'amala da zai da mutane. Wala tusair khaddaka linnas, kada ka dinga kauda kuncinka ga mutane, kana wato ainihin yi musu girman kai. Wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha, kada ka tafi a bayan ƙasa kana takama. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sannan yi masa tarbiyya ta adabun nafsi, ladabin kansa shi kansa. Wala ya ce waqdid fi, wato waqsid fi mashika waghdid min sautik, ka takaita sautinka in kana magana, wato ka takaita tafiyarka. Waqsid fi mashika, ka yi tafiya tsaka-tsaki. Sannan waghdid min sautik, ka wato ainihin yi ƙasa ƙasa da sautinka. Inna ankara al-aswat la sautul hamir. To da haka wannan muhimmi. Haka nan mu duba lokacin da wato ainihin Allah madaukakin sarki ya ce wato wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, babu wanda zai bar tafarkin Annabi Ibrahim sai wanda ya wawantar da kansa, sai wanda yake wawa shashasha shine zai bar tafarki na addinin Annabi Ibrahim. Wala qad istafainahu fid dunya, hakika mun zaɓe shi a duniya, wa innahu fil akhirati min as-salihin. To ba nan ba, sai Allah ya ce wa wassa biha Ibrahim. Da Allah ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim, yayin da ubangijinsa ya ce masa aslim, ka musulunta. Qala aslamtu li rabbil alamin, ya ce na miƙa wuya. Ma'ana musuluncin da ake magana at-taslim, miƙa wuya ka sallama Ubangiji shine mai yin komai. Qala ya ce aslamtu li rabbil alamin, na miƙa lamura na ga Ubangiji, ubangijin tare. To sai Allah ya ce wa wassa biha Ibrahim bani. Alhamdulillah. Wa wassa biha Ibrahim bani. Wannan kalmar Annabi Ibrahim ya yi wasiya da ita. Wace kalma ce? Ita ce maganar Aslamtu li rabbil alamin, na miƙa lamurana ga ubangijin talikai baki ɗaya. Duk da wasu daga cikin malamai sun ce a'a, ba wannan kalmar bace ta aslamtu li rabbil alamin, a'a, wa man yarghabu an millati, to ita wannan millatin wa awsa biha Ibrahim ko wa wassa biha Ibrahim. Annabi Ibrahim ya yi wasiya daban hanyar, ita ce hanya ta tauhidi, hanya alhanifiyya wanda Allah madaukakin sarki yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni daban ta. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Da haka wasu malamai suka ce millar ake magana, amma zancen da ya fi ƙarfi, wato aslamtu li rabbil alamin ɗin nan ita ce kalmar miƙa wuya ga ubangijin ta kai. To Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga 'ya'yansa, bani ne aka ce ko? Amma malamai suna da tattauna me yasa aka ce bani, ai ba sai yana da wasu 'ya'ya ba, sai kawai daga Annabi Isma'il sai Ishaq. Me yasa aka zo da can? Wannan kuma can yana wajen malamai na tafsiri. Abin nan wasu ce a saboda ana nufin hajji ko kinsa sa Annabi Yaqub da sauransu. Wasu kuma su ce a yana da wasu 'ya'yan daban, sani ne ba yi ba. Amma ne hatta tarihi ai tabbatar da biyu ya tabbatar kadai. Wa Yaqubu, annabi Yaqub ma yayi wasiya da wannan ga 'ya'yansa cewa su miƙa wuya komai da komai ga Allah suka sa. Ya bani ya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. To kaga yana kan shimfiɗar mutuwa amma yana tambaya yayansa, ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta a bayana? Malamai suka ce a'a, so yake dora su a hanyar, ba wai dan bai san me suke bauta yanzu ba, dan kawai ne ce to ta iya yanzu wani abin suke bauta. A'a, jarrabawa ce ne ya tabbatar da su akan tauhidi, ya nuna musu kuma muhimmancin. To wannan yana daga cikin abubuwa muhimmai da ya kamata a dora ya mace a kai. Daga cikin wannan janibin akwai aljanibul akhlaqi wanda a kansa zan tsaya, abin da ya shafi ɓangare na ɗabi'u kyawawa na ya mace. Wannan shine adon ya mace baki ɗaya. Allah ya haska mana wannan addinin musulunci addini ne ta'adu kyawawa. Wa innaka la'ala khuluqin ko azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yabe shi cewa lalle ne kana kan ta'adu wanda suke masu girma. Da haka kuma ka duba kisar annabi wato ainihin Musa da Allah madaukakin sarki ya yi maganar ɗaya daga cikin matan nan da ta zo ta kira shi da mahaifinsu. Allah ya ce faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Ɗaya daga cikin matan da ya taimaka musu ya shayar da dabbobinsu ruwa ta zo masa tamshi tana tafiya ala istihya'in, a bisa yanayi na kunya, ba fa ala haya'in aka ce, ala istihya'in, wanda yake nuna kunyar ta musamman ce ta kai matuƙa. To haka ake so mace ta samu wannan a kodayaushe, saboda ita kunya kuma ita ce wato imamul akhlaq fil insan ko fil mar'a, ita ce mafi tattara kyawawan ta'adu duka a cikin mace. Mace adanta kunyarta, idan ya ba ta da kunya duk adanta rushewa yake baki ɗaya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa alhaya'u khairun kulluhu, ita kunya alheri ce baki ɗayanta. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u la yati illa bi khair, kunya ba ta zuwa sai da alheri, duk inda take tana da alheri. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shige ya ji wani sahabi yana wa ɗan uwansa faɗa, kai ka fiye jin kunya, yasa ake cutar kana da jin nauyi kai ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya wuce sai da ya ce da'ahu ta shi fa innal haya min al kunya tana daga cikin imani. Wannan jin kunya da wani zai zama dalili na tawayarsa ba a rayuwa. To a bisa wannan sai zama ta'adun nan kyawawa, iyaye wani lokacin sukan iya yin ƙoƙari amma sai wannan ta'adu su rushe a waje, ko a makaranta ta sakandare, ko a jami'a, ko a kwaleji, ko a wani waje, ko a gidan biki, ko a gidan suna, ko a taron tarurruka daban-daban da mata suke.
To a bisa wannan kuma sai ya zama sai mu fahimci muhimmancin kula da ƙawaye da ‘yan mata suke yi. Dole ne wannan, wajibi ne akan iyaye, la musawa mata, ba sauƙi akan wannan. Wajibin iyaye ne, dare ne za a iya rusa wannan baki ɗaya. To da haka ya zamanto cewa dole ne, saboda ta'ada ta abota tana da tasiri. Yanzu nan mutum yana cikin alheri, in yayi abota da wani sai zama ya lalace. To balantana mata ma da su abu yana saurin burge su, kuma suna da saurin kwaikwayo, ko da abu ne ba mai burgewa. Ita mace yanzu za ta sa kaya, ta kalli madubi ta ga ta kyau, amma da wata ta ce ba ki kyau ba, sai ta tuje rawan a daurin ta canja, saboda wannan ta ce mai kyau. Amma kuma da za ta yi ya zama to cewa a ce ya yi kyau ɗin, ko ya kyan ba sai ta yi. Kamar yadda suke tambaya su ce na yi kyau, don ka ce ka gaskiya ba ki kyau, to sai ta ji haushin ka, saboda su ta'adar su ne haka. Almaru ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Daga cikin matsaloli mafi mahimmanci ko abubuwa mafi mahimmanci za a kula da tarbiyyar 'ya'ya mata shine mas'alatul fara, abin da ya shafi zaman banza. Haka nan a ce mace tana zaune a gida ba ta komai, musamman wadda ta gama sakandare, tana zaune sai dai ta ci abinci, ta yi bacci, ta tashi. Wala'alla ma tana da waya, ta shiga can, ta shiga can. Wannan zai rusa rayuwarta baki ɗaya. Iyaye ba su farga ba za su ga cewa ta canja musu, musamman a wannan kwanakin, a wannan zamanin da muke ciki. Da haka ya kamata irin wayannan matan a cike lokacinsu da abin da zai amfanar da su, kamar shagaltar da su da hadda Qur'ani, a jefa ta wata tafis da rubuta ta gwagwarmaya can, a cilla ta can ta ta hadda, a shagaltar da ita da darasi na ilimi, ko a jefa ta wata harko wasu harkoki na sana'a, ko a ce ta tafi ta koyi ɗinki, ko ta tafi ta koyi ɗinkin jaka, ko ta tafi ta koyi wani abu dai makamantan wannan, ko sana'o'i na hannu, ko a bata jari ta dinga yin gullisuwa ko awara ko wani ya fi ta zauna haka dai ta san da abin da za ta. Wannan yana taimakawa a cikin tarbiyya ƙwarai da gaske. Daga cikin matsaloli da yake sa mata su lalace shine jinkirta auren su yayin da suka kai manzalin aure. In dai mace ta kai manzalin aure kuma ta samu wanda take so, to a aurar da ita, saboda akwai matsaloli da dama da suke faruwa, matsaloli na mujtama, society, da kuma ita kanta matsalar da za ta shiga don ta kai wannan manzalin kuma ba mata aure ba. Da haka iyaye sukan iya ɗaukar nauyi na laifi mai girma don ya zama tarbiyyarta a daidai wannan lokaci ta lalace. Kuma kafin kowa ya shiga ni su za su fara shiga, muddin wato an yi ta kai wannan mataki. Mafi yawanci sukan yi uzurrukan da ba su kai sun kawo ba, ko sai ta kammala karatu. Wannan ba dalili ba ne. Sai ta kammala jami'a, ko sai ta gama kwaleji, ko sai ta kaza, duk ba dalili ba ne wannan. Ko kuwa a'a, har yanzu yarinya ce karama, ba abin da bata sani ba, ta sa zanin babarta, ta ɗaure hijabin babarta, ta sa takalmin babarta, girmanta da komai dai ya kai daidai da babarta, amma yanzu yarinya ce a wajen baban, wai ba zai mata aure yanzu. To wannan matsala ce muhimmiya, musamman kuma ta samu wanda take so, shi ma yana son ta kuma ba shi da wani matsala, auren da ita kawai. Allah ya ce fala ta'dhulu wannan ayyuki ina zuwa da kada ku hana mata su auri mazajensu. Tana son sa yana shi kenan, a je a auren da ita. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa amanatahu wa tarwa wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid. In ba ku yi haka ba, duk wanda amanarsa da addininsa ya zo ya kun yarda da wannan addininsa da amanarsa ya zo yana neman yau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai ku aura masa. In ba ku yi haka ba, fitina za ta kasance da fasadi mai faɗin gaske. Allah ne ya san ya faɗin sa. Malam Tirmidhi ne ya rawaito wannan. Daga ƙarshe, yana daga cikin abubuwa mafi mahimmanci a wannan ɓangaren shine kula da yadda mata suke mu'amala da wayoyinsu a yau. Wajibi ne wannan a kai. Ni ban san wani abu da ya zo ba yanzu sai a ce wai yarinya da ta shiga kwaleji ko jami'a wai dole sai an sai mata waya, wai karatun da waya ake. Mu kuma mun yi jami'an nan fa ba da wayan nan muka yi.
Sai a ce wa dole sai wai aiki ake ko a samu, to sata amsa ce ne ko me ake a ciki? Abin da ya canja ko? To shi ke daga malami. Wallahi ni na rasa gane wannan. To wai madadin printing ma sai a turo abubuwa a ciki ko? A kuma banda wannan, to sai a kula, daman cewa muka yi a kula. Da haka sai a kula, sai zama an samu at-tawassut wal i'tidal, a samu daidaito da tsakaitawa. Amma aka ba musu wannan, to yakan kai su zuwa ga amfani da wannan wayoyin zuwa ga abin da bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To wannan yanzu ne rabi. Amma malam talatin da ya bani minti 10. To wannan ɗaya ce ko 10 ce? Eh? Ɗaya ce ko 10? To shi kenan. To zan ɗan tsakuri wani abu na tasirin, ai ɓangare ne, ɗan kaɗan zan tsakura na tasirin iyaye mata wanda suka gina al'umma. Iyaye mata suna da tasiri. Wannan mun yi magana ne akan mace a matsayinta na ya. To kuma in aka yi mata wannan tarbiyyar da muka faɗa, in ta tafi gidan miji ita ce za ta ba da tarbiyya. Daga cikin mafi bayyanar wanda aka samu a tarihi sun yi iya ɗan abin da na bincika na gani, mata da ake gani suna da tasiri ƙwarai. Sun haifi ‘ya'ya, sun tarbiyyantar da su tarbiyyar da ta haskaka duniyar musulunci baki ɗaya, musamman daga cikin manya-manyan malamai. Kamar yadda aka samu kuma mata da dama sun haifi ‘ya'ya, sun tarbiyyantar da su tarbiyya ta jarunta wanda suka share wa musulunci hawaye ta fuskar wato ainihin jihadi da nuna jarumta ga Allah da manzansa. Zan faɗi kaɗan daga cikin wannan. Alhafiz Ibrahim yana cewa al'ummu madrasatun za a adattaha a adatta sha'aban tayyibal araki. Yana cewa al'ummu raudun in ta'ahadahu al-haya. Ita uwa da kake ganin ta makaranta ce. Idan ka tanade ta, to ka tanadi wata jama'a ce wadda take za ta samu daddaɗan wato ainihin ɓangarori, za ta yi yabanya mai kyau a rayuwa ita uwa. Kuma ita uwa kamar wani dausayi ne, idan ka dimance shi birrai da shayar da shi ruwa kullum, to zai yi yabanya, yabanyar da baka tunani. To shi yasa daga cikin iyayen da aka samu sun yi tarbiyya a nan, akan iya samun uwa a matsayin mace a matsayinta na uwa, mace a matsayinta na ya, mace a matsayinta na ‘yar uwa. Duk tarihi ya ba da misalai wanda suke masu ban mamaki. Uwa ta farko ita ce mahaifiyar Anas, Allah ya kare ta a gare ta, Mulaika binti Milhan sunanta kenan, amma an fi saninta da Humaisa ko Rumaisa, ta fi shahara da lakabinta da Ummu Sulaim. Wannan mata ta shiga musulunci, mijinta Malik ibn Nadr lokacin dukkaninsu kafin su musulunta suna tare, matarsa ce, mahaifin Sayyidina Anas. Da musulunci ya zo a Madina, tana cikin wanda suka yi murna suka miƙa wuya suka karɓi musulunci. Wannan ta sa ya yi fushi ya tafi, yana tsananin ƙaunar ta ji ba zai iya zama a Madina ba, ya fushi da yake ta shiga musulunci, ta tallata masa musulunci ya ki, ya batta da Sayyidina Anas yana yaro ƙarami, ya yanki hanya can wajen Sham, a can ya je ya mutu. To wannan mahaifiya, lokacin da Annabi ya yi hijira ya dawo Madina, kowa yana kawo gudunmawarsa ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta rasa da za ta bayar, sai ɗan nan nata da take tattalarsa shi kaɗai, ta yi mai tarbiyya, kullum tana makale da shi. Ta ga me za ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta kawo shi, ta ce ya Rasulullah, ya haza Unaisun ibni yakhdimuka yakhdimuka. Ya annabin Allah, wannan Anas ne ɗana, ba ni da abin da zan baka, ya maka hidima, ne masa tarbiyya, tarbiyya mai kyau. Anas da kansa ya ce na yi hidima ga a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 10. Tun da nake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ce min me yasa kai kaza ba, dangane da abin da bai taɓa ce min dan me ba kai ba, bai taɓa ce min kuma me yasa kai kaza.
Shi ne malamai suke tattauna, to wannan haƙurin Annabi ne ko shi hankalin Anas ɗin ne? Biyu ce ta haɗu ko ba haka ba? Biyu ce ta haɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙurinsa, shi kuma yaro ne mai hankali. Daga cikin abin da ake rawaitowa na hankalinsa, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, sai ya manta ya ci gaba da wasa da yara, ya daɗe ya daɗe da abu, ko sai Annabi ya fito ya biyo bayansa. Yana zuwa sai Annabi ya gan shi a cikin yara, sai ya biyo ta bayansa, sai ya riƙe kunnensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, na aiken da na yi maka? Ya ce, ai manta ne. Annabi ya ce, to yi maza, al'ana fa zahab, yanzu sai kai maza ka tafi. Da ya tafi, duk da haka saboda ƙuruciya ta yaro sai biya ta gidansu kafin ya je aiken. Yana zuwa sai mahaifiyarsa ta ce, kai kuma fa? Sai ce, ai Annabi ne ya aike ni. Ta ce, to kuma ka biyo ta nan, menene aiken? Ya ce, ba zan gaya miki sirrin Annabi. A wannan ya nuna yana da hankali, yana da tarbiyya sosai. Sai ta ce, ƙwarai ka kula da sirrin Annabi, wala tukhbir bihi ahadan, kada ka ba wani labarin ba. Ta tabbatar da shi. Shi yasa lokacin da Sayyidina Anas yake faɗar wannan kisa, yake faɗar wannan hadisi, ya gaya wa ɗalibinsa Sabit al-Bunani, ɗaya daga cikin tabi'ai, yake cewa wannan sirrin da mahaifiyata Annabi ya aike ni ta ce in gaya mata, ban gaya mata ba. Da zan gaya wani da na gaya ma, amma ban gaya mahaifiyata ba, ballanta na kai ma in gaya maka. Shi kansa dai ba shi hadisin bai gaya masa ba, kuma ya tambaye shi gaya masa, ya ce ba zai gaya masa. Da haka daga cikin iyaye mata da aka ambata kamar Ummu Zubair, mahaifiyar Zubair bin al-Awwam, Safiya binti Abdul Muttalib, gwaggon Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Ta ba da kyakkyawan misali wajen jarumta da ta sa ɗanta a kai, ita ma kuma jaruma ce. Ta yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan musulunci ya bayyana. Tana cikin wanda suka yi hijira su kaɗai a matsayinta na mace. Ta yanko hanya tun daga Makka ta taho Madina, kamar daga nan Kano ne ka tafi Abuja ko gaba da Abuja ma ya fi, ana gani san ya fi Abuja. Nisa ne mai yawa daga Makka zuwa Madina. A ƙasa ta taho, guzuri ya ƙare mata, ga kishirwa, sauran iris ta mutu. Tana ba da labari, cikin dare kawai sai ta ji an taɓa ta, tana malele kuwa. Tana ɗaga kai sai ta ga wani guga cike da ruwa, ta karɓa ta sha ta sha. Wannan ya ƙara mata kaimi, ta ƙarasa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ƙarasa zuwa ga hijira zuwa ga Madina. Ta ce tun daga ranar ba ta ƙara yin mummunan kishirwa ba. Da ta waiwayo ta ƙara ganin gugan nan, sai ta neme shi ta rasa. Wata karama ce kai Allah ya karrama ta. Ta ce na sha zuwa ta ɗawafi a cikin rana ko zan ji kishirwa. Ta ce amma tun daga wannan ranar ban ƙara jin kishirwa. Haka nan kamar wato ainihin mahaifiyar kuma shi Abdullahi bin Zubair, Asma'u binti Abi Bakar zatun Nitaqai, ita ma tana cikin matan da aka ce sun ba da misali kyakkyawa. Ɗan nan nata Abdullahi bin Zubair shine awwalu mauludin fil Madinati ba'da al-hijra, farkon wanda aka haifa a Madina bayan an yi hijira. Ta tsaya da tarbiyyarsa, ta ilmantar da shi yadda ya kamata. Daga cikinsa akwai Ummu Umara. Wannan da a taƙaice muke faɗa. Ummu Umara Nasiba, wannan sahabiya Nasiba binti Ka'ab ibn Amr, tana daga cikin jarumai a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har wani malami ma ya yi littafi sukutun akan ta ita kadai. Tarihinta yana nuna jarumta. In za a fita jihadi sai ta sa 'ya'yanta a gaba, ga mijinta. A ranar yaƙin Uhudu ta yi abin da kun san an samu karewa a ranar, amma tana daga cikin mutanen da ba su kai 10 ba da suka tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ganta ta ɗau takobi tana saran maza, ya ce, anti minni wa ana minki, ke ta wace ni naki. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wa man yutiqu ma tutiqina ya Umma Umar, wane ne zai iya abin da kika yi yake Umma Umar? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mata da wato ainihin cewa tana da makotaka da shi, certificate na makotaka da shi a aljanna. Mace ce a ranar yaƙin Uhud sai da aka ce an mata sara da yanka guda 13. Ɗaya daga cikin masu ruwaya mata ta ce ta buɗe kafaɗarta, ta ce na ga wani wawan keken yanka A bayan ta dab da wuyanta, wanda aka ce sai da tafi shekara tana jinya akan wannan ciwon da aka ji mata. A daidai wannan lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dadewa ya yi kuwa fita wani yaƙin, jini yana ɗibanta kuma tana ƙoƙarin fita, ba za ta iya ba. Ta yi wa masu jihadi wanda aka ji wa rauni magani, ta ba su ruwa, ta yi musu ayyuka irin na aikin likitoci, sannan kuma in yaƙi rin cafe ita ma ta ɗamara ta shiga. To kaga wannan ba ƙaramin lamari ba ne, ta nuna jarumta ita wannan mata Ummu Umara. Daga cikin sa akwai Ummu Shuhada, mahaifiyar shahidai, ita ce Al-Khansa. Khansa tana daga cikin matan da suke sun halarci jahiliya. A jahiliya an taɓa yin rigima aka kashe ɗanta, ɗan uwanta Safar da kuma wato ainihin Mu'awiya, wanda ta ɗauki shekaru tana kuka a kansu. Ɗan uwanta ba aka kashe, amma da musulunci ya zo, imani ya zauna a zuciyarta, ita take tattara 'ya'yanta ta ce su shiga filin yaƙi. A lokacin Sayyidina Umar, a lokacin da aka fita yaƙin Qadisiyya, lokacin da aka fita yaƙin Qadisiyya, ta sa 'ya'yanta guda huɗu a gaba, take ce musu, tun da nake ban taɓa ha'intar mahaifinku. Wannan kaga shine tarbiyyar da aka yi mata, tarbiyyar da ta yi ta kula da mahaifinsu, to ita ma za ta ba da mai kyau. Ban taɓa ha'intar ahalinku ba, da haka ku ji tsoron Allah, ku nuna wa Allah jarumta a cikin wannan yaƙi. Sannan ta karanta musu, ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ta ce gobe in an wayi gari ku nuna wa Allah jarumta. Ka ji matar da aka kashe ɗan uwanta ta ɗebi shekaru tana kuka, yau da imani ya kafa a zuciyarta, gashi 'ya'yan ma ta yi tarbiyya, ta yi musu training, yau tana jan hankalin su kar su yi sakaci a filin yaƙi. Kamar yadda take cewa lokacin da aka kashe mata ɗan uwanta Sakar, ta yi waƙe, da yake mawaƙiya ce, tana da fasahar zance, har ma malamai masana waƙa suna cewa lam takun imra'atun ash'ara minha, babu wata mace da aka sani a tarihi da ta fi ta iya tsara waƙa, in dai tsara waƙa ce ta hikima. Tana cewa yudhakkiruni tulu'u ash-shamsi, yudhakkiruni tulu'u ash-shamsi sakhran wa azkuruhu li kulli ghurub shamsi. Duk lokacin da rana ta hudo tana tuna mun mutuwar dan uwana Sakar, kuma haka nan nake tuna shi duk lokacin da rana za ta faɗi. Ma'ana duk yinin kullum a cikin tunanin dan uwanta take. Ta ce laula kasratul baqina hawli ala ikhwani laqataltu nafsi. Ba da ban yawan wanda suke kuka su ma an kashe musu yan uwa ba a kewaye na, ni da ma kashe kaina zan yi huta. Wanda ta faɗi wannan a yau ta samu tarbiyya ta addini, ita ta sa 'ya'yanta a gaba su shiga wannan yanki. Gabaki ɗayansu a cikin wannan yanki na Qadisiyya su huɗu aka kashe su. A mai ƙoƙari a cikin mu ina jin ta ba da guda biyar su ci dubu ko ku daura a gida kan ku je a yi duka duka ta tarkata su, kuma gaba ɗayansu aka kashe su. Lokacin da masu jihadi suka dawo, ana ta shigewa, masu labari sai suka ce mata, ai ‘ya'yanki gaba ɗaya an kashe su. Rusa hannu, rusa kuka ta ko ɗora hannu ta aka ta fasa ihu, a cewa ta alhamdulillahi alladhi sharrafani bi qatlihi. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ɗaukaka ni da kisan su aka kashe su suka yi shahada. Wa arju min rabbi an yajma'ani wa iyyahu fi mustaqarri rahmati. Tace ina fatan Allah madaukakin sarki an yajma'ani bihi, ya haɗa ni da su a matabbatar rahamarsa. Wannan kuma ya faru wato a shekara ta 14 bayan hijira. Daga cikinsa akwai Safiya bintu Ubay, wadda take babban mace ce, mace ce wadda Abdullahi dan Umar ya aure ta daga baya, amma aka ce ta haifa masa 'ya'ya guda biyar. Yana ƙaunarta, yana son ta saboda tsayuwarta akan addini da tarbiyyar da ta yi wa 'ya'yansa. Ta haifan masa 'ya'ya biyar, ta haifan masa mata biyu, Sauda da Hafsa. Waɗannan dukkaninsu malamai ne gaba ɗayansu. Tana da ɗa'a ga mijinta, ɗa'a ta ban mamaki. Har ma ana faɗa Abdullahi dan Umar wata rana ya taɓa yin rashin lafiya. Da ya rashin lafiya irin ya ɗan warware bakin kasan mara lafiya, sai ce da Allah yana son inibi, amma wanda ya zo kwanan nan lokacin inibi, irin sabon girbin nan. Sai ta ba da dirhami ɗaya, ta ce a je a siyo.
Da aka je aka siyo masa dodo guda, aka siyo nono ɗaya, shuri guda aka kawo. Ana cewa wanda ya kawo yana shigo a gidan Abdullahi dan Umar, ashe wani mabaraci ya gan shi, sai ya zo tsaya a ƙofar gida. Sai ya bara. Abdullahi dan Umar yana kwance da shi, sai ya ce a zo yau kai masa. Ita ba ta ba da kuɗin ba shi ba. Yanzu matanmu ne a yau ta ba da kuɗin a siyo ma gaji ba ka da lafiya kuma ka bayar baka ci ba, ai rigima ce. Sai ta ƙara ɗaukowa, ba irin na wannan zamanin, sai ta ƙara ɗauko dirhami ne, ta ce a je kasuwa ƙara siyowa. Ana zaune, shi almajirin ya dab da zai cinye, sai an ƙara shiga da shi. Ya san an gidan Abdullahi dan Umar ne, sai ƙara dawowa ya ƙara cewa fi sabilillahi. Abdullahi dan Umar ya ƙara cewa a miƙa masa. Sai da aka yi haka sau huɗu tana bayarwa. Da ta bayar na huɗu aka tafi, sai ta leko ta ce, kai ne wannan almajirin? Ta ce, to ka fita daga ido na. In aka da ka ƙara zuwa gari ka ce fi sabilillahi, ta mutum yi da kai, la tusibu minni khairan, ba za ta maka daɗin haɗuwa ni da kai. Da haka malama ce, ta yi ruwaya daga Sayyidina Umar, ta yi daga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Aisha da Hafsa da Ummu Salama da sauran tabi'ai da dama sun yi karatu a wajenta. Daga cikin abin da ake faɗa, hatta Salim dan Abdullahi dan Umar, wanda yake cikin manya-manyan malaman nan na Madina, ya yi karatu a wajenta a gidan Abdullahi dan Umar. Daga cikin abin da ake faɗa kuma, hatta Nafi, bararren bawa na Abdullahi dan Umar, Nafi ne wanda duk wanda yake karatun hadisi ya san waye Nafi, to ya yi karatu a wajen wannan matar. Lokacin da Abdullahi dan Umar ma zai aure ta, aka ce da sai dan Umar ya ji labari, sai ce ka bari ni zan biya sadaki. Ya ba da dirhami 400, dirhami 400 ya bayar. Abdullahi dan Umar ya ce ni kuma a ɓoye, babana bai sani ba, na ƙara dirhami 200. Ba zan sai na Umar in ya gindaya sai dai a ɓoya, ai ba zai abin nan abin nan. Don haka waɗannan duka iyaye ne wanda sun ba da misali. Bari in tsallake in tafi kan mata guda uku ko huɗu ko biyar. Umma Hassan al-Basri. Hassan al-Basri nan, Khairatu ita ce mahaifiyarsa. Ita wannan Khairatu da ake ji ana ce mata Ummul Ulama, uwar malamai. Ta yi hidima, ya ishe ta falala a ce Abdul wato Al-Hasan al-Basri ɗanta ne da ciki. To ita ta yi masa tarbiya, Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, da ɗanta kuma Sa'id ibn Abi al-Hasan al-Basri. Ta tarbiyyantar da su akan ilimi, wanda yake shi ya zama babban malami a Basra, Sheikhul Basrati, wanda kuma ya zamanto ta ilmantar da su ilimi tare da aiki. An ce asalin ta baiwa ce ta Ummu Salama. Shi kuma mijinta bawa ne na wato ainihin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda aka haɗa su aure, ta zo ta haifa masa waɗannan ‘ya'ya ɗin. Ta ilmantar da su kuma ta yi tsawon rayuwa, ta rawaci hadisi ita wannan mahaifiyar tasu. Hatta malaman nan duka sun yi ruwayar, sun rawaito hadisanta in banda Imam Bukhari. Muslim yana da ruwayar ta, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i duk sun rawaito. To daga cikin abin da ake faɗa, wata rana tana karatu, tana da majalisi ma da take karantarwa. Shi al-Imam Hassan al-Basri tana karantar da mata, sai ya shigo, sai ga tana cin wani abu an haɗa mata da lawashi na albasa haka, kuma tana karatu. Sai yake ganin kamar bai kamata a ce a daidai lokacin da take karatu tana cin wannan abun ba. Sai ya ce mata, ya ummahu, ya ki mahaifiyata, alƙi hadhihi al-buqlatil khabisa. Ai da kin yadda wannan dan dima wanda yake mummuna, ba shi da daɗi ƙanshinsa, ki yadda shi ki ajiye a gefe. Fa qalat, sai ta ce, ya bunayya innaka shaykhun qad kabirta wa kharibta. Ya kai ɗana, kai fa ka zama tsoho, ka girma yanzu kuma ka fara jikin tsufa. To abinda malamai suke so su faɗa a nan, ana nuna ta yi tsawon shekaru kuma bata samu matsala ba, tun da gashi ɗanta ma yana mata magana tana cewa gigin tsufa ne ya kama shi. To shi ne shi al-Imam Hassan Basri yana cewa, ya ummahu ayyuna akbaru. To ke baba, da ni da ke waye babba? In haka ne da kika ce na tsufa, Na zamanto ina yin abubuwa na tsofaffi. Mahaifiyar Imamu Malik, Aliya binti Sharik, ita ma duk falalar Imamu Malik tana koma zuwa gare ta, ba sai na yi magana mai tsawo a kanta ba. Haka nan mahaifiyar Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i mahaifinsa mutumin Makka ne, kuma yana cikin Qurayshawa. Nasabarsa tana tikewa zuwa ga Abdul Muttalib. Mahaifiyarsa kuma mutuniyar Yaman ce. Mahaifinsa ya rasu a lokacin a Gaza, Gaza nan da ake ta faɗa, a can aka haifi Imamu Shafi'i, Filistin, a nan aka haife shi. Lokacin waje ne na arziki da ilimi da waye, mutane suna cincirin su je. Waje ne na cirani da neman ilimi da dukiya. Mahaifinsa ya rasu, mahaifiyar nan ita ta ci gaba da hidima da Imamu Shafi'i har ya zama abin da ya zama. Imamu Shafi'i ya ce mahaifiyata ta ɗauko ni daga can Gaza ta dawo da ni Makka, saboda tana cewa in koyi yare irin na Qurayshawa, ɗa kuma ya zama to a cikin dangin babansa ya fi daraja. Ta dawo da shi Makka, yana shekara 7 ya haddace Alƙur'ani, yana shekara 10 ya haddace Muwaɗɗa ta Imamu Malik, yana shekara 15 ya fara fatawa a Makka. Duk kuma uwar ce ta yi. Ya ce na san lokacin da mahaifiyata take kai ni makaranta kunta wajen malamin, sai dai ta nemi alfarma saboda talauci, ba ta da abin da za ta ba malamin, ba ta da shi, sai dai ta nemi alfarma don Allah a taimaka an karatun. Ya ce har na yi wannan karatun ya zama to malamin kuma yana wato ainihin sa ni ma in taimaka masa wajen karantarwa. Haka nan mahaifiyar Imamu Ahmad, ita ma haka ta yi wannan ƙoƙarin. Imamu Ahmad yana cewa mahaifiyarsa Safiyatu bintu Maimuna bintu Abdul Haris, babansa shi Imamu Ahmad ya mutu babansa yana saurayi, lokacin an ce bai fi shekara 30 ba ya rasu. Ita kuma ita ma tana mai ƙananan shekaru, amma ba ta yi ta yi aure ba, ta ce wannan ɗan nata sai ya zama malami. Ta ilmantar da shi har sai da ya zama shine Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, ya zama Imamu min a'immatid duniya, malami daga cikin malaman duniya baki ɗaya. Shi da kansa Imamu Ahmad yana cewa mahaifiyata ita ta haddatar da ni Qur'ani lokacin ina ɗan shekara 10. Ya ce ta kasance tana tashi na sallah asubahi, lokacin ta dafa min ruwan zafi kafin asuba a cikin dare mai tsananin sanyi irin sanyi na Baghdad, sannan kuma ta samun kaya, sannan ta ɗau mayafi ta sa hijabi, sannan ta fito da ni ta kai ni masallaci, tafiya mai nisa daga unguwarmu zuwa masallaci, ba don ko ba dan in samu sallah asuba. Ina yaro ɗan ƙarami, lokacin sallah ma bata waje ba a kansa. Za ka haɗa ta da uwar da ba ta taɓa tashin ɗanta ya asuba ba, sai ya girma ya zama baligi, ta zama kansa, ta hau kansa sallar ta sheƙa mai ruwa kuma ya ƙi tashi. Haka nan mahaifiyar Alimamu Abu Hanifa, ita ma haka ce wannan ƙoƙarin. Haka nan Sufyan al-Thawri, haka nan Rabi'atul Ra'ayi. Wannan shi ne cewa ne wannan manyan malamai. Rabi'atul Ra'ayi, Abu Usman al-Madani, babban malami ne, malamin Imamu Malik. Mahaifinsa mujahidi ne, ya fita jihadi da cikinsa, lokacin da cikinsa sai da shekara 27 bai dawo ba. Daga nan a tafi nan, daga nan a tafi, ki ci gaba da harkokinki. Ta haife shi, ta dinga mai tarbiyya, ta dinga ba da kuɗin nan a kai shi daga wajen wannan malami zuwa wannan. Idan a cikin garin Madina ne, ta yi masa abinci, ta kai shi karatu, ta bar shi da abincinsa, da ce an tashi za ta dawo ta ɗauke shi. Haka ta dinga yi har ya zama babban malami. Bayan shekara 27 mahaifinsa ya dawo, yana shigowa Madina ya zarce masallaci, yana shiga masallaci ya tarar da sai Imamu Malik a halka ana zaune ana karatu. Ya ga wani an kewaye shi an nutsu, ya sha manyan kaya, ya tambaya ce wannan waye? Aka ce Malik. Lokacin da ya tafi jihadin ba a haife su ba. Ya ce wancan fa da ya ci kaya an cika ana abu, aka ce ya ɗanka ne. Ci ɗana, sai bar abin da yake shiga ya tafi gida. Yana zuwa gida ya ce wa matarsa, na ga wani an ce ɗanki ne, wani malami da ban taɓa ganin ƙasaita ta malinta kamar an ce ɗanki ne. Ta ce ɗanka ne.
Ta ce ganinsa da kai yana wannan ya faranta maka? Ya ce ya faranta. Ta ce to da dinari 30,000 da ka bayar da wannan ganin da kai, wanne ya fi? Ya ce a gwanda wannan abin da na gani ya fi. Ta ce to wannan dinari 30,000 da ka ban duk gaba ɗaya ya tafi a cikin hidimar iliminsa. Sai ya ce mata ai da sama da haka na baki ma kika ciyar duka ma bai ya ci, bai ki salwantar da dukiya ba, daidai kika yi. Haka da mahaifiyar Imamu Bukhari. Imamu Bukhari maraya ne, haka ya tashi, muhaddisin duniya, malamin hadisin duk duniya, kowa ya sallama, sai halakakku tabaku da suke suka Bukhari, ban san shi ba ne ai. Ai jahilai ne, ai ban san Imamu Bukhari. A to wanda ya san Bukhari zai taɓa Sahih Bukhari ne? Ai bai san Sahih Bukhari. Imamu Bukhari. To irin waɗannan duk gasu nan daban-daban wanda suke sun ba da gudunmawa mai girma. Daga cikinsu kamar wato ainihin Sittun Rakam, ‘yar uwar al'imam Ali ibn Hajar. Malam Ibn Hajar, ‘yar uwarsa ita ta tsaya masa. Yana cewa kanat ummi ba'da ummi, ita ce mahaifiyata bayan mahaifiyata da ta haife. Ta ɗora shi akan hadda Qur'ani, akan hadda hadisan Annabi, akan hanya ta ilimi. Yace daman ta haddace da ɓangaren Qur'ani da dama, ita ta ilmantar da ni tun ina ƙarami. To irin waɗannan an faɗi su ne ba don koyo ba, don iyayenmu mata a yanzu ta san akwai aiki mai girma a gabansu. Ita mace in ta tsaya da aikinta, to za ta yi abu na ban mamaki. Sina'atin rijal, wato samar da mazaje a cikin kowane fanni mace za ta iya yi. Kaga a cikin wayannan da muka faɗa, mun faɗi jarumai da malaman fiqh da malaman hadisi da sauransu. Ba kuma dan sun ƙare ba, sai dan kawai lokaci ya riga ya abu. Ka duba wannan malami Ubayd ibn Ya'ish. Ubayd ibn Ya'ish yana cikin manya-manyan malamai, malamin Imam Bukhari ne da Muslim. An-Nasa'i ya yi ruwaya da gare shi da wasita. Babban malami ne. Yana cewa ya shekara 30 da daddare baya samun ya ci abinci. ‘Yar uwarsa a wannan shekara 30 ɗin kullum ita take ma tura da daddare take samun abinci. Kamar yadda na malamin ya faɗi wanda ya ce shi kuma karamarsa kenan. Wato malamin mu Profesa Muhammad Sani Rijiyar Lemo ya taɓa faɗan wannan a wajen karatu. Shi kuma wani ɗan bida yake cewa to kaji kuma karamar wani shi kuma shekara 30. Hadisan nan da na ba ku jiya, waye ya riƙe su? Ce Imam Malik sai daga hannu yana ƙarami. Hadisai guda 40 ya dawo da su. Yanzu a majalisin mu yanzu aka zo ɗalibi yana karatu, aka karanta masa hadisi, yana zuwa wajen malami aka karanta masa hadisi umda, hadisi ɗaya ko biyu ko Bulugul Maram ko arba'una. In ka ce masa gobe ka haddace, sai dai in yanka shi za ka, sai dai in yanka shi za ka kawai ka yanka shi. Sai da mu ba tarbiyyantar da mu akan wannan. Kuma ni na san lokacin da muna ɗaukan hadisan nan, hatta a Bulugul Maram in aka ba mu hadisi ɗaya biyu, malamin mu Malam Lawan, Allah ya ƙara masa lafiya, ai mana hadisi ɗaya biyu, za mu je mu ta riƙa wannan hadisi, Allah sai mu riƙe shi. Sai za ko ba komai, ko dai yanzu in ka matse ni ba zan kawo ba, in ka faɗa ni na san hadisi, ko ta nan na rage ko ba ka ba. Allah ya sa mu dace. A yi haƙuri na tsawaita. Wanda wala Allah muhadara ce na ɗauko ta da faɗi. Fatan mu Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da muka yi kuma na kuskure ko tuntuɓen harshe ko ƙarancin sani ko wani wato ainihin sabil da baka, Allah ya yafe mana. Waɗanda suka shirya wannan muhadara, Allah ya saka musu da alkhairi, Sheikh Adam Sharaɗa da kuma Sheikh Nuruddin Ibrahim da babban malami Sheikh Talha. Wannan hidima da ake ta yi, Allah madaukakin sarki sa a mizani, kuma Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya tattara mu a cikin ladan baki ɗaya. Mu kuma da muka halarci wannan waje, Allah ya tattara mu a cikin ladan baki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya haƙuri ba ba kawai za a kalci a
Alaikum.
To alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi bisa ga wannan ruwa marka-marka da ake mana da ilimi. Alhamdulillah, na san kowa ya cika jakarsa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa dai ba irin abin da malam ya ba mu labari yake cewa yanzu da za a tambayi wani ko a ce a dawo da Allah wani ya ɗan fitar da wasu gaɓoɓi daga cikin abin da malam ya yi bayani, zai ga ana so sake yago. To Allah ya sa a riƙe duka abubuwan da malam ya faɗa. Illa kawai abin da nake ta tun ɗazu nake ta tunani, nake ta dudduba ina hangawa, sai na ga yawanci duk dai masu zama a shago ne ko masu abin da zan ce. Yawanci duk da an yi magana akan tarbiyya ta ‘ya'ya mata, ma'ana iyaye kenan, wanda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske a ce an samu halarta. To da yawa lokacin akan tafi akan bawa matasa fagen wanda su ma fagensu ne, amma dai wanda suka fi cancanta da wannan sauraron wannan muhabara su ne iyayen maza manya magidanta, saboda su suke a kan layi. Su yanzu waɗannan masu tasowa ne, illa yanzu abin da suka fi sha'awa kawai a ta sifanta musu ga irin matar da za ku aura, ga kaza ga kaza ku wasu ta iya murmushi, wasu ta iya kalaman soyayya ko. Wani abu ne ya faɗo ba a zuciya ta wani yake da gari ya alƙali, Allah ya ƙara masa lafiya. Sai ka samu wanda ta iya zance sai ka ji kamar ka suma, wai sai ka ji kana bangon. To waɗannan matasa suna so su je waɗannan batuttuka. To amma dai Allah madaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. Malam ya yi bayanai masu ɗimbin yawa kuma masu mahimmanci ƙwarai da gaske, wanda ya zamo wani wato guziri da zai za ku riƙe shi a cikin rayuwarku. Matuƙar an kalli wannan mutum ya duba waɗannan, malam ya ɗauki abin mataki-mataki, kusan mataki biyu ya ɗauki abin dangane da abin da ya shafi wato ita kanta macen da yadda za a bata tarbiyya ta zama ta gari, da kuma yadda za a yi ta kuma ta ba ma wasu tarbiyya. Wannan duk malam ya tattara waɗannan bayanan, duk da mun datsa malam ne dai, amma abubuwan da yawa malam Allah ne ya saka masa alkhairi. Malam yana ta kawo mana wato iyaye da suka ba da gudunmawa ga ‘ya'yayensu, ta sanadiyyarsu mun samu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun samu ilmummuka da yawa. Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Shi ma ba za mu manta da malam ba, shi ma Allah madaukakin sarki ya ji kan mahaifiyarsa, Allah ya mata rahma. Ta dalilin ta ita Allah ya sa ta haifar mana malam wanda shine yanzu ya zo ya zuba mana da wannan gwalagwalan wato kalamai da ilimi mai tarin yawa, bayan kuma wanda yake bayarwa. Allah madaukakin sarki Allah ya mata rahma, bayan su Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahma, Allah ya haska kabarukansu, Allah madaukakin sarki ya sa Aljannatul firdaus ce makomarsu. Mu ma waɗanda iyayenmu suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahma, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Waɗanda iyayensu suke raye, Allah madaukakin sarki ya raba su da su lafiya, ya kuma ƙara musu albarka a rayuwarsu. Allah madaukakin sarki ya sa su gama da wannan rayuwar lafiya. Allah ya saka malam da alkhairi, da kuma mahalarta da kuka halarci wannan guri. Wani yana da uzuri amma ya haƙura ya zo don ya saurari wannan lakta mai albarka. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Allah ya haɗa mu da ku gaba ɗaya a gidan aljanna. Waɗanda suka yi ta ƙoƙari wajen gudanar da wannan muhabara da yadda za a yi, da waɗanda da masu kyamarori masu yaɗawa ana gabatar da wannan abu kai tsaye, Allah madaukakin sarki ya saka kowa da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya kai kowa gida lafiya. Wannan shine ƙarshen wannan zama namu a yau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Ya saka malam da alkhairi, ya kai kowa gidansa lafiya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. To, akwai ana ɗan buƙatar kuɗan jawabi kaɗan haka, duk da lokaci ya ja dai, amma dai insha Allah za a fa'idantu da wani abu. Akwai Malam Adam Sharaɗa, insha Allah zai ɗan yi mana ɗan ta'aliki na wasu 'yan mintuna kaɗan kafin mu rufe. A ɗan yi haƙuri 'yan uwa, insha Allah khairan.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه آل الله وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Afuwa, bayan da na iya, malam ya ce in ce wani abun, amma bayanan da malam ya gabatar mana, wanda ya yi mana matashiya tun daga mace a cikin Alƙur'ani mai girma, mace a cikin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace a matsayinta na uwa musulma, a matsayinta na 'ya musulma, har zuwa irin gudunmawar da matan sahabbai suka bayar saboda rayuwarsu da wanda ya zo da saƙon addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda suka gina 'ya'ya na gari, suka gina su kansu ruhinsu na gari wajen taimakawa da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ta samu zama da ƙafarta, har ta samu riskar al'ummomin da suke wajen Jaziratul Arab. Wani abu ne da baya buƙatar a yi ta faɗaɗawa. Malam ya shiga kowane lungu da saƙo na wannan maudu'in, kuma ya ba mu abubuwa masu yawan gaske, wanda a iya ɗan abin da na hakaita, kusan kowace gaba da malam ya bayani, wallahi tana ƙunshe da darasi mai girma da in muka riƙe shi a matsayinmu na 'ya'ya, za mu ba wa iyayenmu mata labari. In muka riƙe shi a matsayinmu na matasa da ba mu yi aure ba, za mu ba wa 'yan matanmu da muke so mu aura labari. In muka riƙe shi a matsayinmu na magidanta, matan da muka yi aure za mu ba su labari, za mu karantar da su, dan dai a taru duka a samar da irin waccan al'ummar ta baya, waɗanda suka samu tarbiyya, waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu da dukiyarsu a cikin imani, aka gina al'umma mai tsafta, aka koya wa al'umma addini, aka koya musu ilimi, har aka samu sakamakon da malam ya dinga ba mu na misalai na bayin Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin misalinsa na farko Anas Malik, wanda yana cikin sahabbai na Annabi sallama guda biyar ko da suka fi shahara da yawan riwayar hadisan Annabi sallam, saboda daɗewar da ya a duniya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka a cikin malaman tabi'u tabi'in, al-Imam Malik ibn Anas, Imam Darul, wanda yana cikin ɗaiɗaiku afradul umma da duniyar musulunci ta taɓa gani. Haka a cikin malaman hadisi, malam ya mana misali da irin su Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Al-Hazan Al-Muhaddisi, wanda shi ka iya cewa shine alƙalin kotun ƙoli na malaman hadisi. Suna cewa idza qala al-hazanu fasaddiquha fa inna al-qawla ma qala al-hazan. Saboda haka malam ya yi mana komai da komai da muke buƙata a wannan maudu'in. Fatan mu Allah ya sa mu zamto cikin alladhina yastami'una dhikra, yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya sa mu aiki da wannan gwalagwalan ilimin da malam ya amfanar da mu kuma a ɗan takaitaccen lokaci irin Allah ya sa da a cikin buƙatar wannan. Yadda kuka san malam dama jiran me yake yi. Allah ta'ala ya rubuta masa lada mai girma a farin littafinsa, kamar yadda malam da hafizahullah ya ishara, malam shi ma irin wannan tarbiyyar ya samu. Wannan zai zama wata sadaka jariya ga mahaifansa. Allah ta'ala ya musu albishir da wannan alkhairin a makwancinsu. Allah ya rubuta musu lada mai girma, ya tashe su a cikin zumra ta mutanen kirki, ya sanya su a cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma Allah ya sa mu zama 'ya'ya na gari ga iyayenmu. Allah ta'ala ya sa mu samu 'ya'ya na gari mata waɗanda za a ci gaba da samarwa Annabi sallama ingantacciyar al'umma. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya kare mu daga fitintunan zamani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah. Sai a zuwa yi mana kiran sallah. Allah ya